Jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a shahararriyar tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. Kamar yadda muka sani da bisa al'ada, idan watan Ramadana ya tsaya, al'umma da dama suka ruɓanya amfani da kayan marmari fiye da lokacin da watan da ba na Ramadan ba. Bisa al'ada zaka ga idan wani sha'ani ya taso ko wani hidima ya taso, ana buƙatan wasu abubuwa a kasuwa, zaka samu farashin su sun hauhawa a kasuwanni ko kuma a neme su ma a rasa. A don haka muka fito domin jin ta bakin masu sana'ar kayan marmari, mu ji shin su ma a wannan lokaci na watan Ramadana da ya rubanya amfani da su ya hau ne, da ya ingancinsa yake, ya kuma yanayin samuwarsa, daga ina ake samo sa. Ku biyo mu domin jin yaya abin yake ga masu sana'ar kayan marmari.
To alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa, lokacin watan azumin Ramadan lokaci ne da ake buƙatar irin kayan namu, sannan kuma cinikin masu son shi suna ƙaruwa, domin wani ma ba zai zo sayan irin wannan kaya ba sai a wannan watan. Da haka gaskiya ana samun ƙaruwar masu saye sa ko ina da masu buƙatar wannan saboda wannan albarka wannan watan azumin Ramadana.
Gaskiya kankana tana da mahimmanci yadda ya kamata, kuma aba ce wadda ko da ba azumi ba, aba ce wadda ta shiga bakin mutane kuma ana buƙatar ta yadda ya kamata, domin amfaninta yana da yawa a jikin ɗan adam.
Abubuwa dai ana samun sauƙi, amma dai a lokacin na kamar misalin yanzu haka abu tana tsada ne, saboda kowa suna amfani da kayan yanzu, shi yasa ana dan samu benci kadan, akwai tsada kadan.
Idan lokacin kakarsa ne, to gaskiya zai iya samun zai farashi zai kasa, amma in ba lokacin sa da ko da azumi ko babu azumi, in ba lokacin kakarsa, gaskiya farashin lemo karuwa yake.
Saboda bara ta wadatu yadda ake buƙata ta samu, amma bana mun samu ƙarancinta, kuma ba wani abu ya haifar da haka ba, saboda azumin ya zo kusa da sanyi zai janye, sai azumin ya zo. Ita kuma aba ce wadda idan an shuka ta cikin sanyi ba ta yi, saboda sanyin nan bai barinta ta wadatu ta yi 'ya'ya yanda ya kamata. To wannan sanyi na bana ya ɗan takura ta, shi yasa muka ɗan samu ƙarancinta.
Mutane ana azumi kuma da yawa mutane ana shan shi kuma na ci, dole sai ya tsada.
Ko da a ce ana samun shi da yawa, haka nan zai sa yi tsada saboda wannan yanayi?
Tun da wannan wata dai wata mai albarka dai ana so dai, sai dai siyasa tana tsada abu ne sosai.
To yaya farashin kamar su kankana da su abarba?
To farashin kamar kankan kusa ɗin kamar faɗa miki yakan ƙaru, shi ma kankana ita kanta ba daga aka kawo ta, ana kama ta daga wurare da dama, ba ma daga nan, wasu daga Sokoto, wasu daga Jigawa, wasu daga aka kawo ta. To gaskiyar lamari, saboda yanayin rashin ta shi yasa take tsada. Don a da in a lokacin ta ne nan ke kanki idan kika zo za ki ga motocin ta, amma yanzu ka bai wuce a samu mota ɗaya, mota biyu ba, saboda yawan yanayin ba kakata ba ne.
Eh, to ai na gaya miki, ko da da aka ɗan samu ƙarin farashin, na gaya miki dalilin da ya jawo ƙarancinta a gonaki shine ya jawo mana wannan ƙarin farashi. Amma a bara da ta wuce mun sai da kankana da azumi da arha, kafin azumi ba mu sai da shi ta a wannan farashin ba.
Wani jawo hankali za ka yi ga masu wannan sana'a domin su sassauta abin saboda albarkacin wannan wata?
Gaskiya gaskiya wannan magana akwai shi, kuma akwai masu toshiya mutane inda za su yi sauƙi dai, amma da gaskiya saukin ba kamar da ba, saboda ana buƙata.
To alhamdulillah, kamar kiran da zan yi ga masu wannan sana'a, kamar da ke faɗa, duk in suka same shi da sauƙi to sauƙa mutane domin mu ma mu samu albarkacin wannan watan Ramadan din.
To ina kira ga masu sana'ar kankana, don Allah kowa ya tsaya ya yi abu tsakanin shi da Allah. Kada ka sai rubabban kankana ka je ka sai da shi a mai kyau.
To jama'a, kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da masu sana'a wannan sana'a na kayan marmari. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, TikTok, Dimokuraɗiyya TV, sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aiki na da ya taya ni har wannan shirin ya zo gare ku, Malam Ibrahim, ni Zainab Idris nike cewa mu kasance da ku wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.